Wannan ciyaman ɗin ɗan tagina bata shiga ba, ɗan ɗauki jeka wanda ya zo bai ma san me ya kashi ba. Yanzu ka zo ka kalli ƙaramar hukumar Kumbotso, za ga ita ce koma baya a dukkanin ciyamomin da aka yi. Ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce baya wadda ba ta yi dacen wannan wakili ba a wannan bigirin da aka tafi. In ban da lalacewa ma da muka tsinci kanmu a ciki, kayi kwalbati kana ciyaman, ka zo kana gaya mana kai aiki. A zo a taimaki jama'a, alaji. Ko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagora, abin da ya tara ciyamomi ya gaya musu kenan farko da aka zo aka ɗauke su aka fara basu wannan, suka zo suka shigo ofis ɗin nan. A taimaki jama'a. Farko dai muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa rashi da muka yi na 'yan majalisar dokoki na wannan jihar tamu guda biyu, Sarki Aliyu Daneji, Allah Ubangiji ya ji kansa, Aminu Sa'ad Ungogo, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta musu, Allah ya kula da bayansu. Abin da yake tafa da mu, mun zo ne domin mu ƙara yin godiya ga haziƙin jagora kuma jajirtaccen ɗan majalisar tarayya, Right Honorable Idris Ɗankawu, a bisa yadda yake tiritiri da harkar jama'a a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma dama wannan shine abin da muka yi tunani tun kafin mu ɗauko tallansa muka kawo yanzu, har Allah ya sa aka yi nasara a wannan gabarin. Za ka gani a wannan satin Right Honorable Idris Ɗankawu ya taimaki al'umma da dama, wanda ni ga ne ba jiyau ba, akan idona mutane daban-daban individual sun zo an taimake su akan matsalolinsu. Mun je da shi mun buɗe asibiti na Maryam Dutse, wadda shi Right Honorable Idris Ɗankawu ya ƙarasa shi, wanda tsohon ɗan majalisar tarayya ya ɗauko aikin nasa bai kai ga gamawa ba, Right Honorable Idris Ɗankawu ya zo ya gyara shi, ya ƙarasa shi, ya kai shi har bigirin ƙarshe. Sannan na biyu, muna so mu gaya wa waɗannan mutanen wanda kullum babu alkhairi a cikin zuciyarsu a wannan ƙaramar hukuma, wanda suka shigo local government a yunwace, suka zo da niyyar su azurta kansu. Wannan ciyaman ɗin ɗan tagina bata shiga ba, ɗan ɗauki jeka wanda ya zo bai ma san me ya kashi ba. Yanzu ka zo ka kalli ƙaramar hukumar Kumbotso, za ga ita ce koma baya a dukkanin ciyamomin da aka yi. Ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce baya wadda bata yi dacen wannan wakili ba a wannan bigirin da aka tafi. Don haka muna ƙara kira a gare shi.
Aikace-aikacen da shi shugaban wannan karamar hukuma yake yi, kana cewa ita ce a baya.
To ai ta gina bata shiga bane, ba wani aiki da yake, ƙarya ce. Mu mun san su, sun san mu, ƙarya ne, ba aiki ake ba. Wasu mutane ne ake warewa ake sa su kawai don su benefitin wani abu. Wannan irin aiki, aikin kwalbati shine aikin ciyama? Wannan ba aikin kansila bane ba. In ban da lalacewa ma da muka tsinci kanmu a ciki, kayi kwalbati kana ciyaman, ka zo kana gaya mana kai aiki. A zo a taimaki jama'a, alaji. Ko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagora, abin da ya tara ciyamomi ya gaya musu kenan farko da aka zo aka ɗauke su aka fara basu wannan, suka zo suka shigo ofis ɗin nan. A taimaki jama'a. Yanzu abin da yake faruwa, mai girma gwamna yana ƙoƙari, ba wanda bai karɓi kuɗi sama da naira biliyan 1 ba a wannan hawan nasu da suka yi. Farko mai girma gwamna sai da ya fito ya kalubalance su, ya ce ya ba kowa naira miliyan 500, wani kuma ya karɓi miliyan 550. To daga lokacin zuwa yanzu nawa a ƙara musu? Kuma ka zo ka auna ka gani, ai mun san abubuwan da suke tafiya a ƙasa. Yanzu a wannan abun muna so ma mu kira mai girma gwamna, mu ja hankalin mai girma gwamna, kuma mu kira a matsayin mu na 'ya'yansa cewa duk abin da ya taso na jam'iyya a daina ɗauka ana ba wannan ciyaman ɗin. Mun fi so a ɗauki ciyaman party Rufa'i Ahmad Manaja, a ce ta ƙarƙashin shi za a yi abu. Saboda in ka duba ka gani yanzu wannan iyaye ɗaliban da aka yi na wannan abin, cewa aka yi a ɗau duk ɗan jam'iyya da esco da ya je a ɗau wani abu a bashi saboda a jika hantar 'yan jam'iyya. Wannan ita ce siyasa. Amma ciyaman da ya tashi naira 110,000 ya bayar, ciyaman party guda fa na jam'iyya aka ce ya ɗau 10,000. Wannan wani irin harka ce? Gwamnati ce da mu fa, alaji, gwamnati ce da mu. Ya kamata duk abin da za a yi a ringa yin abu na gaskiya. Sannan magana ta biyu, akwai magana ta biyu da muka yi a baya, maganar advisor na maganar empowerment ɗinsa da ya yi. Mun kafa kwamiti, mun yi bincike, mun gano cewa wannan wake da ya zo ya raba da gaske ne kuɗinsa ya sa ya siya ya wannan raba. Saboda mu daman ji muka al'umma suna korafi a kai, mu kuma muka zo muka faɗa. Bayan mun faɗa kuma muka haɗa kwamiti muka yi bincike, saboda da mun tabbatar da abin da muka ake faɗa.
Binciken ba sannan kuka zo kuka faɗa. Yanzu kun ga ai kun yi mai wannan.
A'a, ai shi ne muka zo muke faɗa. Ai ko lokacin da muka faɗa mun ce bisa zargi. Yanzu kuma da muka je muka bincike a kwamiti, Olis shine chairman kwamiti, Honorable Olis, wannan tsohon dan majalisar jiha na karamar hukumar Kumbotso, Olis Sheka, shi ne chairman kwamiti, ya fitar da result ya ce min ga abin da aka samu. Na zo ni kuma yanzu nake faɗa, saboda wannan shine adalci. Mu muna yin siyasa ne da gaskiya da amana. Duk abin da muka ji al'umma suna faɗa shi za mu zo mu faɗa.
Abin da ya damu al'umma shi za mu zo mu haska domin a taimaki al'umma.
Shi yasa ake haska muku 'yan gwagwarmaya cewa Kan duk wa'annan jagororin na Kumbotso kansu a haɗe yake, da masu mulkin da jagororin duk kansu a haɗe yake.
Shine magana ta gaskiya.
Ku ne dai kuke rarraba su.
Eh, kansa a haɗe yake, amma kowa halinsa daban. Kansa a yanzu wannan lamba uku na Kumbotso bai yake kullum maganarsa cewa yake jari ya zo nema. Za ka zo ka haɗa kayanka da na jama'a, ka zo ka ce ba za ka taimaki al'umma ba. Yanzu ka duba irin gwagwarmaya irin ta mutane. Yanzu na ringa bana so in kama sunayen mutane irin wannan mutumin na kwarin nan, yanda ya zo ya kashe mai kuɗi a harkar tafiyarsa, yanzu ganinsa da mutunci ba bai dame shi ba. Wannan ya sa muka haska muka gani wa'ancan mutanen sun fi mu saninsa kuma sun fi mai wahala, amma har yanzu ya kasa taimakon su. Ba su da daraja, ba su da mutunci. To mu kuma menene darajar mu, menene mutuncin sa idan mu muna kiransa ba zagi, babu cin mutunci, mu cewa muka yi a taimaki jama'a. Ni buri na so nake in ji an ce yau ga wannan sakataren na Kumbotso ya zo ya haɗa empowerment, yanda kamar na Dalaye, yanda na ji na municipal yayi, yanda na ji a Ungogo an yi. Sakatare ya zo ya haɗa empowerment, ya ba da babura, ya ba da kuɗaɗe domin a je a jajari na gaske. Irin wannan nake so na ga an zo an yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, abokanan mu su amfana su mora. Ba wai a zo ana wannan ba, ana hira kawai, a zo a zauna a shashi sanyin banza, a zo a tashi a tafi, gwamnati ta ƙare, kuma a zo a ci gaba da hira. Wannan shine. Muna godiya, Allah saka.